Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana barin halal, kashi na 41. Kuma a hankali cike da natsuwa na jefa mata tambaya da cewa, idan kuma kika tsinci kanki da ya nuna min so sama da yadda yake nuna miki fa, shin kina tunanin hankalinki zai kwanta? Sai ta yi shiru na wani ɗan lokaci mai tsawo bata tanka ba. Har na yi tunanin ma ko wayan ya katse ne, amma da na ji ta yi ajiyan zuciya sai ya tabbatar min da cewa tana kan layin. Anta Aisha, na san MG ba zai nuna bambanci ko rashin adalci ba a tsakaninmu. Kuma ko da Allah ya nufa ya ji son ki sama da ni, mijina ai mutumin kirki ne. Sai kin zauna da shi fa za ki gane wane ne shi. Amma duk da haka zan bar ki ki yi tunani da shawara. Insha Allahu zan neme ki daga baya. Bayan na ajiye wayan ne Hajiya Umma ta sauke hannunta da ta daɗe ta kama haɓa da shi ta ce, amma dai Eji kam da duk 'yan gidansu 'yan aljanna ne. Dan ni dai tun tasowa na ban taɓa ganin mai irin halinsu ba. Matar nan fa mijin 'yarta ce take so ya auri matar ɗanta. Don kawai ba ta da wani ɗa da zai mai da madadin ɗan uwan. Da yake 'yar mai haihuwar ranar Juma'a ce, kaji da kanta ta kira take neman a auri mijinta. To ni idan ba bakin uwa bace ba a kaina, ko shi Usmanu na mishi baki, ina za mu yarda da wannan haɗin? Ai ko Aisha tana so kamar ranta zai fita, to babu mai ƙulla wannan aure a gidan nan. Dan mu dai jinin Fulani ne ba na Kanuri ba. A to mun san kunya mu kam. Kallo na yaya Ahmad ya gani ina share hawaye, murya can ƙasa ya ce, to me na kukan kuma Aisha? Kin san dai babu wanda ya isa ya saka ki auri wanda baki son shi ko? Kina budurwa ma ba a yi miki haka ba, ballantana yanzu da kike daman zaɓa wa kanki wanda zaki zauna da shi. Ki rabu da su, ni mun yi magana da MG ɗin ai. Shi ma abin da kike hangen shi hanga. Yana hangen rashin dacewan hakan. Ballantana ma ai bai yi making sense ba. Ƙanwar Eji fa yake aure, kuma gidansu Eji ne ma yake zaune a gidan. Ke idan kin je matsayin me kenan? Ai kwa carab Hajiya Umma ta ce, kishiyar ‘yarsu mana, kuma idan ta haihu ‘ya'yan sun zama ƙannen su Nasirin kuma ‘ya'yan kishiyar ƙanwar babansu. Kwaɗon rama kenan tabɗijan. Ai kwa ban san lokacin da na tuntsire da dariya ba. Duk yanda abin ya ƙulle min zuciya, sai dai Hajiya Umma ta saka ni dariya. Shi ma ya Ahmad ganin na yi dariyan sai shi ma dariyan ta zo mishi. Ita kanta kuma sai ta yi dariyan ita ma. Kar ki damu my sister. Mijinki yadda Eji ya zo special haka shi ma insha Allahu zai zo special. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Maganar MG ko shi abban ma bai yi na'am da shi ba ai. An yi abin babu daɗewa MG ya zo garin. Ranan kuma sai ya zo gida, ko sun samu matsala ne oho. Bayan sun gaisa da Ummi ne na fito falo muka gaisa da shi. Yana rungume da yaran duka a jikinsa. Mama sai ɗaga hulansa take yi tana mayar da shi bayan kanshi take yi. Shi dai sai dariya kawai yake yana musu wasa. Daga baya ya cire hulan gaba ɗaya ya saka mata a kanta. Ta ƙyalƙyale da dariya, shi ma sai ya dariyan ya ɗago kai yana tambayan Ummi. Ummi, ni tun lokacin da aka gane mama na ɗauke da ciwon asma bai ƙara tashi ba ko? Ummi ta gyara zama ta ce, gaskiya ba sosai yake tashi ba. Saboda na ga uwar ai ta dage da maganin Islamic ɗin nan sosai. Wani lokacin ne ma idan ta samu ido baya kanta, sai ta yi wasan ruwa tarin kuma ya ɗan dame ta. Ka san idonta idon ruwa sai ta yi wasa da shi. Kallonsa ya maida kaina a hankali ya ce, please a saka mata ido sosai kin ji? Ni dai ban ce ofan ba sai miƙewa da nai na bar falon da ido kuma ya bi ni har na shige ciki. Shopping sosai ya yi mana, ni har abin ma ya ban tsoro. Haka yake yi idan ya tashi yi mana kaya. Duk ƙarshen month sai ya yi wannan aiken, ko ya kawo da kansa, ko ya bayar a kawo idan bai ƙasan. Kuɗi kuma kaman ba neman sa ake yi ba yake aiko min haka. Ballantana lokacin da aka ce mama babu lafiya gashi baya ƙasan. 500,000 ya turo wai na zuwa asibiti. Momi kuma tare muka yi zaman asibitin da su. Kai na ga ƙauna a wurin bayan Allah nan. Yanda Eji ya so ni haka su ma suke nuna min so ni da ‘ya'yana. Allah ka ji ƙan mijina da rahama. Hidaya ta haihu lafiya ta sami boy a wannan lokacin. Ai kuwa da sunan Eji aka yi masa huɗuba. A ranar kuwa sunan Eji ya zaga haula ƙabila. Washe gari yaya Muhammad ya biya mana flight ni da yara da Ummi da Mama muka wuce Abuja. Mun bar Abba da Mami a gida su shantake abinsu. Domin yaya sun ce Ummi za su yi 2 weeks a Abuja saboda mama za ta ga likita a can. A gidan Abba muka sauka. Da yaya ya so a sauke mu a gidansa. Amma sai Abba ya ƙi ya ce Ummi da mama su sauka a gidansa, idan ya so ni na je gidan yayuna ɗin. Ai za a takura musu. Amma ni sai na bi su kawai can gidanmu. Da yake gidan babba ne, don upstairs ne a gidan. Two bedroom a ƙasa sai guda huɗu a sama.
Kowa da nata ɗakin sai na Abba. Ƙasa kuma dama na su Yaya ne da ba su yi aure ba idan suka zo hutu. Da ƙyar na daure muka huta, zuwa yamma liƙis muka je gidan Hidaya. Kafin mu je, ya Ahmad sai da ya kai mu wani haɗaɗɗen mall yin tsaraba domin mu kaiwa mai sunan eji na. Kuɗi sosai na kashe wa maman yaron da bebin, dan sai da na cike wa yaron da maman shi complete set na akwati. Hatta MG sai da mama ta ce shi ma a ɗauka masa shadda gezina kala biyu da turare da agogo. A wancan lokacin ma kowane turare ya kai 35,000. Bayan na yi wannan sayayyan ne daban, su Ummi ma suka haɗa nasu kayan da na yaron da na mamansa domin taya ni nuna godiya da jin daɗi na. Nasirin na ɗauke a hannun Yaya Ahmad, mama kuma na riƙe a hannun Ummi. Haka muka zaga, su ma su Yaya Ahmad suka ɗauka musu kaya iri ɗaya, kala biyar biyar, da ribams ɗinsu da takalma kusan set uku uku. Har su turare ya ɗiba musu, kaya dai karankata kaf ya haɗa wa 'ya'yansa. Ni dai farin ciki kamar na rungume yayana. Gashi fa dama Yaya Muhammad, Umar, Hafsi har abbansu sun saka min kuɗi a account ɗina don gudunmawa. Hafsi ita ma ta aiko min kuɗi daban akan na mata nata gudunmawan. Set ɗin boxes ɗin ne kawai na saya da kuɗin account ɗina. Amma duka shopping ɗina har na su Ummi Yaya Ahmad ne yayi. Sannan shi ma yayi nashi daban shi da matarsa, sannan na Yaya Muhammad ma daban. Fitowar mu ne Yaya Umar ya kira akan za su zo suna shi da Ummita. Shi ne mama ta bada shawaran kada mu kai kayan, a bari ranar suna su Aunty B su kai da nasu gudunmawa. Mun je mun ga Eji Junior kyakkyawa kamar Eji na, haka aka haife shi. Dan na yi mamakin jinin su Hidaya da yake da ƙarfi akan yaranta. Wannan ma sak Affan. Dan gaba ɗaya idan ka ga yaran Hidaya ka ga nawa yaran, zaka ce mutum ɗaya ne yake haihuwarsu. Don ko yaran Huda ka gani zaka ɗauka duk yaran mutum ɗaya ne. Fari dai su ma farare ne. Amma kamanni kan ba su biyo gidan su MG ba kwata-kwata. Duk fuskan su AG suke ɗaukowa. Tunda muka shiga nake rungume da bebin, sai murmushin jin daɗi nake a falon. Haka muka bar Yaya Ahmad da MG. Mu kuma muka shige ciki, kuma bamu bar gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Gida ya kai mu bayan ya saya mana kaji da su biskit wasu Nasirin. Mama ma na son ice cream amma fir Ummi ta hana a siya mata. Ta yi ta kuka, haka ta haƙura muka dawo babu. Washegarin suna sai ya Umar suka zo a gidan suka sauka a ɗakin ƙasa. Sai zuwan mu ya wani farfaɗo da zuwan da muke yi da Abuja. Don su yaya ma da matansu da yaransu duk sun taho gidan tun safe. A nan aka yi abincin lunch da dinner. Sannan muka yi hira har ƙarfe 10 na dare. Da za su tafi mama ta saka suka ɗauki kayan gaba ɗaya. Na siyaya mama ta haɗa wuri guda ta ce su kai a matsayin nasu duka su huɗun har iyalansu. Har na Hafsi an haɗa duka a cikin wannan babban jakan. Idan ka ga kaya za ka yi tunanin za a buɗe shago ne. Sannan Aunty B ta fito da turaren wuta bucket biyu. Ta ce nasu ne dama da Aunty J da Ummita. Ummina ta ji daɗin wannan haɗin kan irin na Aunty B da take nunawa a tsakaninsu. Ranar suna sun riga mu zuwa, saboda haka da wuri suka kai kayan. MG da 'yan uwan su Hidaya da nashi 'yan uwan sun nuna jin daɗinsu. Kafin mu je ma Momi ta kira tana ta nuna godiya da zumuncin da muka yi. Ita ma daga wurinta sun haɗa wasu kaya masu sunan kaya. Allah sarki Eji ɗan gatan iyaye da 'yan uwansa. Eji ɗan gatan ishansa. Haka dai aka nuna masa ƙauna duk da baya raye. Har gida MG ya zo ya yi wa su Ummi godiya, wai abin mamaki sai MG ya fara min maganan aurenmu. Har yana tambaya na wani shawara na tsayar. To tambayan a nan masu saurare, shin na amince da auren MG don ‘ya'yana su samu kulawa? Ko kuma na yi haƙuri na jira wani sabo saboda Hidaya? Don dai kam akwai rashin dacewa. Ta wani wurin kuma fa, MG mai sona ne saboda Allah, kuma mai son AG ne da yaran AG. Shin za mu samu kulawa a wurin wani namijin yadda ya dace? Ko dai ni ma na yi irin na MG, ana barin halal don kunya. Na bar tambayan gare ku masu saurare. Ina neman shawara daga gare ku domin na ji ko ya yi daidai da abin da Aisha ta yanke wa zuciyarta. Kallonsa kawai nake yi cike da mamaki, to ni wani shawara kuma zan tsayar? Amma saboda ganin darajar shi da ganin idonsa a gabana, sai na ce da shi, idan na tsayar da shawara za ka ji ni, amma yanzu kan ban tsayar ba. Na faɗa ina shirin miƙewa tsaye don barin falon. Shi ma miƙewan ya idanuwansa gaba ɗaya a kaina. Hannunsa kuma riƙe da na mama da take ta damunsa. Babu komai, zan jira ki ake shawaran. Sai dai zan ƙara tuna miki duk shawaran da za ki yi ki sako su Nasirin a gaba. Ki tuna da makomansu kafin naki. Murmushi na yi kawai ban ce komai ba bayan sallaman da na mishi na riƙo hannun mama muka wuce. Ni dai hankali na duk na je na ƙoƙarin tashi, ba don komai ba sai don yawan kirana da MG yake yi. Gashi na ga duk 'yan gidanmu ba su goyi da bayan hakan ba, idan ka cire Hafsi da na gaya mata.
Shi yasa duk yanda ya so ya zo ya duba mu na ƙi amincewa. Gidansa ma haka ne ta kaucewa Hidaya na ƙi zuwa. Bayan sati 2 ana gobe za mu tafi, ni da Anti B muka je gidan Hidaya yi mata sallama. A gaban anti ta ɗauko maganar MG. Ni dai share ta na yi, anti ta ce ta gaya mata gaskiyar rashin dacewan wannan auren. Ta yi mata bayanin da ya kamata Hidayan ta fahimta. Amma sai ta yi murmushi ta ci gaba da nata bayanin da dole sai an fahimce ta. To dai yanzu addu'a ya kamata a taya Aisha da shi. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Idan auren MG shine alkhairi, to Allah ya tabbatar ya kuma ba ku ikon zama lafiya. Idan kuma babu alkhairi, Allah ya kawo mata wanda ya fi alkhairi. Cewar Aunty B. Mun dawo Bauchi lafiya, mun sami gida lafiya, ana ta shirin shigan watan Ramadan, saura kwana 5 muka dawo. Washe gari gidan Momi muka kai ziyara ni da yara. Mun wuni lafiya tare da Momi da Dadda. Daga nan muka shiga gidan gwaggon MG muka duba ta saboda Momi ta gaya min ba ta da lafiya. Da yake MG ma ya gaya min, daga nan gida muka taho kai tsaye. Washe garin ranar muka je gidan Anti Rakiya muka gaishe ta. Da azahar muka dawo muka shiga gidan gwaggo Maman Zainab. Da la'asar muka ƙarasa gidan Maryam. A can muka baza kolin hiranmu a ɗakinta. Nan na bata labarin yadda muke ciki da MG. Ai kuwa ta yi shewa ta ce, "Wani abu sai ikon Ubangiji. Wato farare dai sun zama rabanki Aisha. Gaskiya na yi farin ciki domin yara za su koma gida. Don gidan MG kam gidansu ne, babu kyara wallahi. Kai, na ji daɗin labarin nan bestie. Yanzu yaushe kike ganin ya kamata ki tsayan mana da rana?" Murmushi na bayan na cire tagumin da na yi na dube ta. Amma Maryam, ba haka na yi tunanin ji daga bakinki ba. MG fa matarsa fa ƙanwar eji na ne. Uwa ɗaya uba ɗaya fa, ba fa wai 'yan uba ba. Gaskiya ba zan iya wannan kwaɗan ba. Ni dai kawai zan ba shi haƙuri, Allah ya fito min da miji na gari. Amma wannan auren ba zan taɓa samun nutsuwa ba, Maryam. Shiru ita ma tai tana tunani, can kuma ta ce, "Aisha, na fahimce ki. Auren MG zai zame miki ƙalubale a tsakanin iyayen Eji da 'yan uwansa, ko ba yanzu ba. Amma kuma ta wani fuskan aurensa shine babban mafita a gare ki da yaranki. Amma dai yanzu Ramadan ya kunno kai aiko, ki ƙara dagewa da addu'a a cikinsa. Sannan mu ma za mu taya ki, Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi." Bayan na dawo gida ne muka yi waya da Hafsi akan saƙon da za ta turo gobe na kama azumi. Mun yi shawarwari sosai da ita, inda nake tambayanta yaya Abba. Bayan na gama na wuce ɗakin Ummi muka ci gaba da labarin nutsuwar Hafsi. Ai kuwa mun sha dariya sosai. An fara azumi da kwana 5 sai Ahmad suka biya mana umara, ni da Abba da Ummi. Hatta su Nasirin za mu tafi tare da su ne. Na ji daɗin wannan tafiyan ko don son na ƙara kai wa Ubangiji kukana mai kowa mai komai. Da yake sati 2 za mu yi, ana saura kwana 15 sallah muka tafi. Gaskiya na ji daɗin zuwan mu matuƙa. Saboda na yi addu'a iya ƙarfina da daman da Ubangiji ya bani. Na yi addu'a sosai wa eji, na yi wa ‘ya'yana da iyayena da ‘yan uwana. Na yi wa kaina addu'a, na kuma nemi zaɓin Allah akan maganar auren nan. An yi sallah, washe gari da asuba muka shigo ƙasanmu na haihuwa. Tunda muka dawo kuwa MG ya sarƙafe ni babu dare babu rana da maganar aurensa. Tun ina ƙin sauraron sa har sai da na fara amsa wayansa muna ɗan dogon hira da shi. Na san da dama mutane za su ji haushin kula MG da nai. Amma idan kun yi duba da wani abu, ina ga ya kamata ku mun uzuri. Na so MG a lokacin baya sama da AG. Amma da ya nuna ya bar wa AG ni saboda kara, shi yasa na haƙura. AG shine wanda Ubangiji ya zaɓa min a lokacin. Kuma AG ya so ni so ba na wasa ba. Sanda zan iya cewa har ya yanzu ban ga wanda ya yi wa ɗiya mace irin wannan son ba. MG ya haƙura da ni saboda halacci, wanda na san AG bai da wannan ƙarfin zuciyar a kaina. MG ya nemi auren Hidaya ne saboda ƙetarewa soyayyata. Yana ji ma ita ce kawai zai so ya yi nesa da ni. Wanda na yi imani da Allah, da a ce Allah yana bar wa bawa sani mai gobe zai faru, to MG ba zai taɓa fara auren Hidayan ba. Amma da yake rabansa ce, ni kuma AG sai Allah ya hukunta yanda ya so. A gaskiyar magana, idan na ce MG bai dawo min zuciyata 100% ba, to na yi ƙarya. Yadda gaba ɗaya hankalinsa ya dawo kaina, sai na tsinci kaina da soyayyansa mai zurfi a zuciyata. Ga halancin shi gare ni, ni da yarana. Yana ƙaunarsu, su ma suna ƙaunarsa. Amma abu guda ɗaya da ya sanyaya min gwiwa shine Gwaggo. Gwaggo mahaifiyarsa bata yi na'am da zancen ba. Kuma ba wai don bata so na ba ne, a'a. Ranar da na je duba jikinta sai ta zaunar da ni ta yi min dogon bayani. "Aisha, ni ba wai na ƙi abin da Muktar yake so ba ne, a'a. Kawai dai ina duba yadda tsakani zai koma ne. Domin maganar gaskiya na fi kowa sanin irin ƙaunar da yake miki. Amma kuma idan an yi duba da yadda mutanen nan suka ɗaukake shi, gaskiya ina ga za a iya haƙuri.
Domin ai ana barin halal don kunya. Dan na yi magana da dukkan iyayensa akan maganan nan, to kowa da irin nasa tunanin. Kin san hali na maza, duk sun nuna hakan ba wani abu ba ne. Amma dai babban yayansu ya ce a jira sa ya zo ƙasar tukunna. Insha Allahu zai ga abin da ya kamata. Yayansu babba zai zo, ya ce a cikin wannan watan don ya duba yanayin jikin nawa ɗin. Da kuma ya kwana 2 bai zo ba, ina ga a ƙara addu'a kawai, Aisha. Ta ranar da ta yi maganar nake razane, dan dai ni ma karan kaina ina shakkan hakan, gashi kaf danginmu ba su goyon bayan abin. Gashi ni kuma MG ya yi dumu-dumu a zuciyata. Haka dai nake ta sallolin dare da azumi ina ƙara kai kuka na wa Ubangiji don neman zaɓinsa. An yi sallah da sati ɗaya ya Umar muka yi waya da shi, yake cewa na sayi fom na Sunshine. Zai turo kuɗin, sun yi magana da yaya Ahmad akan a saka Nasrin a school ɗin. Na tambaye shi cewa a haɗa har da mama? A'a, mama a bata ta ƙara hutawa sai next year idan muna raye. Haka muka gama wayan, na je na gaya wa Ummi yadda muka yi da shi. Daga nan na baro ɗakinta ina riƙe da hannun Nasrin muka wuce zuwa side ɗin Hajiya Umma. Dan nan ne wurin fakewa na na yi waya da MG hankali kwance. Ranar Monday muka sayi fom na school ɗin Nasrin ɗina. Ranar murna a wurinta kamar me. Dan ni ma ɗokin zuwa na Umara na saya mata school bag da tarkacen school ɗin ita da mama. Har socks da takalma duk na saya musu. Ranar har story books na je na siyo musu, tunda na dawo Ummi take ta mana dariya. Islamiyya dama an saka ta ya kai kusan wata 3. A can gidan Shehu Awak, GRA ne. Gashi duk lokacin da zan kai ta tare muke zuwa da mama. Idan Nasirin ta fita ta dinga ihu kenan tana kiran sunan sista. Gashi sun ce sai ta cika shekara 3 kafin su karɓe ta. Har muka dawo da rikici. Allah ya haɗa ƙaunan juna a tsakanin Nasrin da mama. Suna son junansu. Duk abin da ɗaya ta samu zaka ga tana neman ‘'yar uwarta. Sati 2 da sayan fom ɗinsu, asman mama ya tashi babu daɗi. Don sai da ta kai mu kwanciya a asibiti. Kwanan mu 2 aka sallame mu, ranar da muka dawo kuma Nasrin ta kwanta ciwon ciki. Amai sosai ta dinga yi. Ita ma dole na ajiye wa Ummi mama muka wuce da Nasrin asibiti. Tunda muka je jiki ai sai ya birkice. Inda likitoci a bincikensu ya nuna mana kamar ta ci poison ne. Allah na tuba, ni dai bana zargin ta ci wani abin a ko'ina. Ba wai sharri ba, na fi zargin mami. Saboda mun dawo daga asibiti Nasirin take bani labarin mami ta bata lemu ta sha. Ni dai na gaji da sauraron ta na ce mata na ji. Haka dai aka yi ta ƙoƙari har aka samu aman ya tsaya ta samu bacci. Ni da momi muka kwana tare da ita a asibitin. Hatta mami da su Ummi duk muna tare da su. Sai ƙarfe 10 na dare sannan suka tafi. Wurin ƙarfe 3:30 na dare jiki ya ƙara birkicewa. Kafin ka ce me, Allah ya karɓi Nasirin da ya bani. Domin kuwa ya fi ni santa kuma ya karɓi abarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, wannan ke kika ga jarabawa. Abokan labari, dama hasashe na kenan tun farko na ce muku ita ma mai bi Nasirin ɗin tafi bayan mahaifinta. To Allah ya ƙara dangana. Allah na tuba, mutuwa dai da komai da ba komai ma ɗauka take, amma dai ni ma to na zargi mami a mutuwan nan. Za mu dasa aya a nan, ku dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A danna like tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku.